اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم يا مسلمين. Kamar yadda kuka sani, duk ranar Talata mukan yi karatu a wannan littafi da na wallafa mai suna Miftahu Talibi al-Musamma bi An-Najat fi Ittiba'i Salaf wa Dalalatu fi Ittiba'i Khalaf wal Ghuluw fi Salihin. Yau rami karatu ne na musamman. Kun san abubuwa tasowa suke yi, sai sa wasu karatuttukan sai ka ga an yi su ba zata, an gane, kawai sai su bullo saboda tasowa suke yi. Ta wannan ma ya taso ne, kuma la ya juzu ta'khirul bayani an waqtil haja, bai halatta a jinkirta bayani ba a lokacin da kuma mutane suke son a yi musu bayani ɗin. To, kafin je kai tsaye zuwa ga wannan ƙadiyya da yake so in tattauna a kanta, zan ɗan yi muƙaddima, wato introduction. Shine cewan nasiha ce ko faɗakarwa ce na farko zuwa ga malamai, amma na sunna na wannan ƙasa tamu Najeriya, da ma wadda ya kai masa yake magana da harshe na Hausa. Nasihar ita ce, malamai su sani duk lokacin da wata ɓarna ta bayyana a ban ƙasa, malami kuma ya san ta bayyana, ya ja baki ya yi shiru don tsoron zargi, don tsoron kar a zage shi, to wannan malami Allah ya tsine masa albarka. Allah ya tsine masa albarka. Me dalili? Allah ya ce, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda fil kitabi min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi. Sai Allah ya ce, ulaika yal'anuhumullah. Allah da kana dan lissafi dina. Ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Sai ce, illal ladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihi wa ana tawwabur rahim. Allah ya ce waɗanda suka ɓoye hukuncin Allah da ya saukar akan wasu matsaloli ko kan wata matsala, sun sani suka ɓoye bayan Allah ya saukar da haramcin wannan abu a littafinsa ko a sunnan manzonsa, don ita ma sunna wahayi ne, sai suka ɓoye ba su bayyana ba, to waɗannan Allah ya tsine musu albarka. Ya yi umarni ma kowa ma ya tsine musu albarka. Wannan tsinuwa ba za su fita a cikinta ba. Allah ya ce sai sun tuba. Bayan sun tuba, sai sun bayyana wannan abin da suka ɓoye kuma sun gyara. To shi na Allah ce to a lokacin zai karɓi tubansu. Saboda hakan nan malami in na sunna ne ba shi da dama ko uzuri ya yi shiru akan wata ɓarna da ta bayyana a nahiyarsa ko a jiharsa ko a ƙasarsa, ya ja baki ya shiru don tsoron sharrin masu sharri ko don tsoron zagin masu zagi, ya yi shiru. In ya ka Allah tsine masa albarka. Kuma duk masu tsinewa an yi umarni su tsine masa albarka.
Manzo Allah ya ce wanda ya san wani abu wanda zai amfani mutane na ilimi, abun nan yana bayanin halal ne ko yana bayanin haram ne, sai ya ɓoye. Manzo Allah ya ce ɓoye wannan da za a yi masa linzami a ja shi zuwa wutar tashin kiyama. Allah ka tsare mu. Malamai da yawa ƙasar nan, wasu waɗanda suke dangana kansu zuwa ga sunna, ga abubuwa ɓarna suna bayyana, sun ja baki sun yi gom. Musamman matsalan nan da nake so in tattauna akan ta yau shine matsala ta fim da 'yan fim. Matsala ta fim da 'yan fim. Malaman sunna sun yi shiru saboda suna jin tsoron sharrin waɗannan mutane, kar su zage su, kar su yi fim su la'ance su, sai suka ja baki suka yi gum a kansu, ba sa magana. A sakamakon haka ga ɓarnar da ta auku yanzu a cikin ƙasanmu, musamman ƙasan Hausa, arewacin ƙasar nan. Dama sun can kudu mun san matsayinsu, amma mu nan da majoratinmu musulmi ne, muke tutiyan cewa mu musulmi ne. Yau ta kai ma fim yana ɓata tarbiyya, yana ɓata addini, amma sun yi baki sun yi gum. Za ta kai ma yanzu 'yar musulmi a nan jihar mu ta Bauchi ta yi aure, 'ya'ya biyu, amma ta gudu daga gidan mijin ɗin ta tafi Kano ta je ta shiga fim a Kannywood. Yanzu hakan nan akwai wadda suke shari'a da mijinta, akwai 'ya'ya tsakaninsu, ta gudu da ɗan, ta gudu ta tafi Kano ta shiga fim, ta ɗauki lauya, ta gudu masa da ɗansa, kuma ba ya sake ta ba ne ba fa. Akwai waɗanda kuma sun aihu ɗa ɗaya biyu, wata ma bata aihu ba, ta matsa wa mijin saboda wani ɗan fim da ta gani, ta gudu ta tafi Kano, ta je ta shiga Kannywood, ta shiga fim. Yanzu wannan ɓarna me ya kama da ita? Duk wata yarinya take da ɗan suffa, in dai babu addini tare da ita, don rashin addini yake kawo haka. In babu addini tare da ita, ba ta samu tarbiyya na addini ba, in ta tsallaka ta shallake sai Kano, ta je ta shiga Kannywood. Da Allah, wannan ba barna ba ce? Ba barna ba ce? To a sakamakon wannan barna da na gani, waɗanda suna nan da yawa a lokutan da suka wuce na baya, sai ne magana akan maganan fim. Kwanan nan sai 'yan bidi'a, dillalan sharri, dama su suka ɗaure mu abun gindi, su suka ɗaure mu abun gindi, don su suke ba su fatawan halaccin wannan abu. Sai sa yawanci waɗanda suke fim, yawancinsu, ban ce duka ba, da ka samu suna da alaƙa da 'yan bidi'a.